'Yan uwa masu sauraro, akwai wani abu mai matuƙar tayar da hankali da ya kamata mu sani game da matsalar tsaro a yau. Matsalar da ta shafi kowa, Musulmi da wanda ba Musulmi ba, domin abin da ke faruwa a yau ba ya bambanta tsakanin addini, ƙabila ko launi. Insha Allahu a yau za mu tattauna akan matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar Najeriya. Abubuwa sababbi na matsalar tsaro na ci gaba da faruwa tare da ƙara taɓarɓarewa a wasu sassan ƙasar nan. Ana cikin wannan hali Sheikh Bello Murtala Ada ya yi bayani masu girman gaske kuma ya tabbatar da cewa ƙaramin ministan tsaro shi ne ke da hannu wajen ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Za mu saka muku bidiyon nasa da bai wuce minti 2 ba, sannan mu tattauna akan yadda yanzu haka ake ƙara satar mutane da kuma kashe su a wurare daban-daban, har da ma uwa da jaririnta ɗanyen jego da bai wuce sati 2 ba, musamman ma a lokacin da ake cece-kuce da Allah wadai, nuna alhini da damuwa a ko'ina. Ga bidiyon.
Ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'adda na, yana da bindiga ta guda 500 hannu ne, jami'an tsaro sun haka shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamurde da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne, a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ce ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta yake, kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne ko yaro ne bashar, yana nan rayu bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya bada hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya fito ya inkari. Dama cewa mun kai ɓarawo na, abinda mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka. Wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da kuso, shi ya tashi da kai da ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba, an haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari, irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi, shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida, ya ce Gusau ya kaso a sai mai gida. An ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada du akwai hanya da za ta yi gidan duci nan, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe, sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe, sun ka zo sun haka shi. Haka an ka sa an haka musu, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe, sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka ɓata mutanen su, an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsor na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci yana da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi zai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu su gubun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari.
To sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin waɗanda ba su da gaskiya a ko'ina suke. 'Yan ta'adda ma sun kai farmaki suka kwashi ɗalibai 25 a jihar Kebbi, suka kutsa jeji. A jihar Neja ma an kwashi ɗalibai, daga baya kuma adadin da ake tunani an sace ya haura mutum 200 a makarantar Katolika, inda aka tabbatar da adadin sama da mutum 200, duk da cewa wani adadi daga cikin ɗaliban sun samu sun kuɓuta, hakan bai rage tashin hankali da ake ciki ba. Ana cikin wannan alhini ne lamarin ya sake faruwa, aka sake sace wasu ɗalibai. Jaridar Aminiya ta wallafa cewa mayaƙan ISWAP sun sake sace wasu 'yan mata 13 a ƙaramar hukumar Askirawa ta jihar Borno. A cewar rahoton, ɗaya daga cikin 'yan matan ta tsira ta kuma koma gida. 'Yan ta'addan Boko Haram ne suka aikata wannan ɗanyen aikin, kuma hukumar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin a Askirawa. A daidai wannan lokacin, sojojin Najeriya sun kutsa jeji, inda hotunansu suka karaɗe shafukan sada zumunta yayin da suke neman ceto ɗaliban.
Kamar yadda ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayyana, sun yi nasarar gano inda aka ɓoye 'yan matan a jihar Kebbi. Haka zalika akwai wasu nasarori da gwamnati ta shelanta, ciki har da kuɓutar da mutane da dama musamman ma a jihar Kwara, waɗanda 'yan bindigan suka yi garkuwa da su. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya tabbatarwa da BBC cewa an ceto masu ibada 38 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cocin Eruku da ke jihar Kwara. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Tinubu ya kuma tabbatar da kuɓutar da ɗalibai 51 cikin 315 da aka sace a jihar Neja. Ya ce a 'yan kwanakin nan an ceto dukkan masu ibada 38 da aka yi garkuwa da su a Eruku, jihar Kwara. Sai dai bai yi ƙarin bayani kan yadda aka ceto su ba. Sai dai duk da waɗannan nasarori, a gefe guda wasu ɓata gari suka sake ɗibar 'yan mata musamman ma ɗalibai, suna amfani da sabon salo, ana ganin kamar ana ƙoƙarin nuna wa duniya cewa tsaron Najeriya ya yi rauni. Wannan na zuwa ne bayan da Donald Trump ya shelanta cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Akwai kuma zargin cewa wasu ƙasashen waje na ƙoƙarin hura wutar rashin tsaro domin a rikita lamura, musamman ma ganin cewa cikin waɗannan ɗalibai akwai Kiristoci da dama, wanda hakan zai iya zama hujjar da Amurka za ta yi amfani da ita wajen tura sojojinta Najeriya. Trump ya sake sukar gwamnatin Najeriya, inda ya zargi gwamnatin Tinubu da gazawa a fannin tsaro da tattalin arziki, tare da cewa babu wani muhimmancin ci gaba da ake gani. Wannan ya haifar da tambayoyi: shin akwai makircin waje ne game da abin da ke faruwa a Najeriya? Ko kuma gwamnatin Tinubu ce ta kasa tabbatar da hujjoji da za su kawar da zargin cewa ana kashe Kiristoci? Duk da cewa an samu hujjoji inda Fafaroma ya yi magana ya wanke Najeriya, ya ce ba gaskiya ba ne, amma abubuwan da ke faruwa yanzu na iya haifar da sabon zargi. Haka kuma rahotanni suna ci gaba da fitowa game da kisan mutane. Misali, wani rahoto daga jihar Bauchi ya nuna cewa 'yan bindiga sun kashe shugaban 'yan agaji a jihar Bauchi, sun kuma sace matarsa da jaririnta ɗanye wanda bai wuce sati 2 da haihuwa ba. Wannan labari ya fito ne daga wani shafi mai suna Dokin Ƙarfe. 'Yan bindiga sun kashe shugaban 'yan agaji a jihar Bauchi, sun kuma sace matarsa mai ɗanyen jegon jariri. Sun kai farmaki a unguwar Zalau da ke ƙaramar hukumar Toro, sun kashe jami'in ladabtarwa na agaji Muhammad Bakoshi, suka kuma yi garkuwa da matarsa da jaririn da take shayarwa. Wannan babban rashin imani ne, ya ku 'yan uwa, ku duba irin wannan rashin imanin. Sannan aka kashe mutum, bayan an kashe mutum an sace matarsa, kuma sannan aka tafi da jaririn da bai wuce makonni 2 da haihuwa ba. Duk wannan na cikin matsalolin tsaro da gwamnati za ta iya fuskantar matsin lamba a kansu. Haka kuma yana ƙara bayanin cewa matsalar tsaro ta addabi Najeriya matuƙa. A sakamakon haka dole ne yankunan ƙasarmu su koma ga addu'a, neman taimakon Allah da kuma matakan kariya na kai tsaye domin kare kansu. Wasu kuma suna ganin cewa mallakar makamai na iya zama mafita. Eh, mallakar makamai na iya zama mafita, amma hakan na da haɗari sosai. Muna ganin yadda ƙasar Sudan ta rikice bayan makamai sun koma hannun talakawa. Tsoronmu shi ne kada Najeriya ma ta afka irin wannan rikici, domin idan mutane suka fara ɗaukar doka a hannunsu, ƙungiyoyi da fitintunu za su iya yawa, ƙasa ta narke. To masu sauraro, duka a nan labaran suka zo ƙarshe, sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin dukkanin bala'o'in da suke addaban Najeriya baki ɗaya. Waɗannan matsalar tsaro da satar yara ba sabon abu ba ne, inda abubuwa da dama sun faru a Najeriya. Duba da irin yadda malam ya yi waɗannan zafafan maganganu, kai ka san cewa malam ko da giya ya shawo ba zai iya furta irin waɗannan kalamai ba. Kuma mutum in ba shi da hujja ba zai taɓa fitowa Ya sa kyamara ya ringa waɗannan maganganu ba. A ya kamata gwamnati ta duba domin ta san matakin da za ta ɗauka, domin kuwa ana kashe rayukan al'ummar musulmai aka gani da waɗanda ba a gani ba. A ko'ina rayukan mutane ɗai-ɗai, wasu a gefe, wasu a nesa, wasu suna inda idan an kashe rayukansu babu wanda zai sani sai dai iya waɗanda suke a yankin. Haka zalika, duk da cewa an samu tasiri wajen yin sulhu a yankin Birnin Gwari, amma har ila yau 'yan ta'adda ba su daina shiga yankunan da ke jihar Birnin Gwari ba domin tarar mutane da satar abubuwan da ke hannunsu. Ko a jiya a nan yankin Birnin Gwari a Kuyello, har yanzu suna ci gaba da tare al'umma domin ƙwatar dukiyansu da wannan al'ummar suka tara. Wannan babbar ƙalubale ne da ake ganin ya kamata a ce gwamnati ta ƙara duba wannan lamarin. Allah ya kyauta ya mana maganin dukkan wasu matsaloli da ke addaban Najeriya. Dukkan wani mai hannu da yake cikin wannan bala'in na sa talaka a cikin ƙunci a Najeriya, Allah ya kawar mana da shi. Ya ku ‘yan uwa masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin jin daɗin kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya.